Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin muhimman abubuwa guda 10 da ya kamata ku sani game da marigayi Ahmed S. Nuhu. Amma kamin nan ku danna masa subscribe da kuma alamar karawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Marigayi Ahmed S. Nuhu fitaccen jarumi ne a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa wato Kannywood. Domin tunawa da irin rawar da gwarzon jarumin ya baiwa masana'antar Kannywood, tashar Gaskiya 24 TV ta kawo muku wasu muhimman abubuwa da ya kamata ku sani guda 10 da suka shafi rayuwar jarumin kafin rasuwarsa. Na ɗaya, shine kaɗai jarumin da har yanzu ake alhinin rasuwarsa kuma aka kasa mantawa da shi a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa wato Kannywood. Domin duk ranar rasuwarsa idan ta zagayo, sai an ta sanya hotunan shi ana yi masa kyakkyawan fatan samun rahama. Hakan ya samo asali ne a sanadiyar jarumi Ali Nuhu, wanda shine ya sunanta hakan. Ya sunanta hakan ne ta hanyar fara wannan al'ada a shafukansa ta sada zumunta wato Facebook da Instagram da sauransu. Na biyu, rasuwar jarumin ce ta girgiza masana'antar shirya fina-finai Hausa ta Kannywood. Tun bayan rasuwar jaruma Balaraba Muhammad, ba kuma samun jarumin da rasuwar shi ta girgiza masana'antar shirya fina-finai ta Hausa ba irin rasuwar jarumi Ahmed S. Nuhu. Jarumin ya rasu ne a shekarar 2007, 1 ga watan 1, a sanadiyar hasarin mota a kan titin zuwa Maiduguri. Na uku, marigayi Ahmed S. Nuhu shi ne jarumi na uku cikin jerin jaruman da suka auri abokan sana'arsu a lokacin da tauraruwarsu suke saka da haskawa a masana'antar Kannywood. Sai dai shi ya auri jaruma Hafsat Shehu a lokacin da tauraruwarta take saka da haskawa a masana'antar. Jaruman da suka auri abokan sana'arsu a lokacin da tauraruwarsu suke saka da haskawa a wancan lokacin su ne kamar haka. Jarumi Shu'aibu Lawan ya auri marigayiya Balaraba Muhammad. Jarumi Sani Musa Mai Iska ya auri jaruma Fati Muhammad. Waɗannan su ne suka auri abokanin sana'arsu. Bayan aurensu ne marigayi S. Nuhu ya kasance jarumi na uku cikin jaruman da suka auri abokanin sana'arsu. Ta huɗu, kamar yadda majiyarmu ta tabbata cewa jarumin bai taɓa karɓar kyautar gwarzon jarumi a lokacinsa ba. Babu mai yin tantamin cewa Ahmed S. Nuhu ya kasance jarumi da ya fi kowane jarumi iya shiga kowane iri a yanayin da yake so a lokacinsa. Amma duk da hakan, bai taɓa karɓar gwarzon jarumi ba har ya gama lokacinsa. Amma wasu na danganta hakan da kasancewarsa a ƙarƙashin inuwar jarumi Ali Nuhu, wanda shi ma yana sharafi a wancan lokacin, kuma shi marigayi ya kasance mutum ne mai kunya da girmama na sama da shi. Na biyar, fim din Huzni na Hafizu Bello shine fim din da ya fara haskaka jarumin, duk da kasancewar fim din an kwaikwayi wasu fina-finan Indiya ne kamar irin su Agni Shakshi a shekarar 1996 da kuma fim din Darar a shekarar 1997. Amma fim din ya samu karɓuwa matuƙa musamman saboda ganin yadda jarumin ya nuna kwarewarsa wajen aikin fim ɗin. Hakan ya sa ya samu lashe kyautar mai taimakawa jarumi, Best Supporting Actor. Na shida, a shekarar 2003, kamfanin layin waya na sadarwa MTN a Najeriya ya bayyana jarumi S. Nuhu a matsayin mutum na bakwai da ya fi kowa amsa kiran waya a duk faɗin Najeriya a shekarar 2003. Na bakwai, dalilin yin fim ɗin Sansani an yi shi ne kacokan akan tarihin rayuwarsa ta zahiri, wato S. Nuhu. A wata tattaunawa ta musamman da aka yi da jarumin a jaridar Tauraruwa, ya bayyana cewa fim ɗin Sansani wanda kamfanin FKD Production ta shirya an yi shi ne saboda akan abin da ya faru da shi a rayuwarsa ta zahiri. An shirya fim ɗin a shekarar 2003. Duk wanda yake son sanin yadda rayuwar marigayi Ahmed S. Nuhu ta kasance sai ya nemi fim ɗin Sansani. Na takwas, marigayi Ahmed S. Nuhu ya shiga harkar fina-finan Hausa ne ta sanadiyar jarumi Ali Nuhu. A wani labarin an ce alakarsa da jarumi Ali Nuhu ta samo asali ne a lokacin da yake karatu a jami'ar Jos, saboda ya zauna a gidan kakan marigayi Ahmed S. Nuhu. Amma a wata tattaunawa da aka yi da marigayi Ahmed S. Nuhu a jaridar mujallar fim ta shekarar 2002, ya bayyana cewa jarumi Ali Nuhu a matsayin kanin mahaifiyarsa yake. Na tara, marigayi Ahmed S. Nuhu ya sha gwagwarmaya a rayuwa kafin ya samu ɗaukaka. A lokacin da yake sakandare, sakamakon rashin lafiyar mahaifinsa yasa ba zai iya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar karatunsa ba. Har ta kai ga sai da Ahmed ya fara direba da kabu-kabu domin ya ɗauki ɗawainiyar karatun nasa har zuwa lokacin da zai kammala. Bayan nan kuma sai ya fara bin babbar mota har ya zama direba babban mota mai ɗauko kaya daga Onitsha zuwa Jos. Na goma, marigayi Ahmed S. Nuhu da Hauwa Ali Dodo Dukkan jaruman sun rasu ne a ranar 1 ga watan Janairu, amma ba a cikin shekara ɗaya suka rasu ba. Ahmed ya rasu ne a shekarar 2007, ita kuma marigayiya Hauwa, wacce aka fi sani da Biba Problem, ta rasu ne a shekarar 2010. Allah ya ji kansu ya musu rahama, idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Daga Gaskiya 24 TV, mun gode da kallon wannan bidiyo.